Malamai sun gamu akan cewa gurin da ya fi kowane guri daraja da kima a gurin Allah shine inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gurin irin su Tajul, wato Shehu Tajuddini As-Subki, shi ina cin wanda suke ƙarfafan ra'ayin cewa ai ba ma wai a ce ya fi kowane guri girma a duniya ba. Ice a cikin ɗakin na Aisha inda manzon Allah yake, wannan inda aka tona aka sa jikinsa a ciki, ce wannan gurin a gurinsa da gurin malamai irinsa irinsa yana gaba da wato al'arshin Allah a wajen girma a gurin Ubangiji. Iya gun da ya ɗauke shi. Yaya wannan gurin zai samu wannan darajar, ya samu wannan ɗaukakar? Saboda ya ƙunshi namansa da ƙashinsa da jikinsa, ko? Sannan kuma ita kuma na Amina da sai na Abdullahi, wanda tana na Amina nan ita ce fa wadda aka kwaɓa jininsa da halittarsa a cikin cikinta. Ita ce masana'antar da aka ƙera manzon Allah dan a cikinta, da jininta aka ɗiba, da jininsa aka samar da shi. A ce gurin da ya zama ya ƙunshi gangar jikin ya fi al'arshi girma, ya ko ina girma, to ita kuma wadda aka ƙera shi a cikin cikinta ba, wani ɓangare ne na jikinta, ruwanta ne, namanta ne, jininta ne, ƙashinta ne, da mahaifin nasa na Abdullahi. Su kuma ya girman nasu yake, yaya fadalarsu za ta kasance yan kiyasta su da inda aka kwantar da shi? Duk wanda ya gaya maka haka, to ya halatta maka cewa wani ɓangare na jinin manzon Allah sallallahu alaihi jikinsa ya gaya masa wannan bakar magana. Nana Amina sai na Abdullahi jinin manzon Allah ne a jikinsu, jinin manzon Allah ne su, da jininsu aka kera shi, da ruwan naman jikinsu aka kera shi, da hasken Allah aka kera shi. Allah ya maganta mana. Amin. Amin.
Allah kada ya gajiyar da kai.
Shin inda manzo Allah yake, wannan inda aka tona aka sa jikinsa a ciki, ce wannan gurin a gurinsa da gurin malamai irinsa irinsa yana gaba da wato al'arshin Allah a wajen girma a gurin Ubangiji.